Saboda waɗannan dokoki suna da zurfin littattafai a cikinsu, sai muka ce to babban abu shine mu nemi masana su koko waɗanda suka kawo suka shirya abin a madadin shugaban ƙasa su zo su mana bayani. Wato shi kwamitin wato finance, wanda Sani Musa shine shugaban wannan kwamiti ɗin, aka shawara suka kawo shawara tare da suka same mu shugabanni, muka ce to a kira, suka kan cewa za a kira waɗannan mutane zo su yi bayani, zaman cewa za a yi tambaye, za a yi musu tambayoyi kuma su yi mana bayanin me ike abubuwan da suke ci, sannan kuma 'yan Najeriya samu labari.
Duk da wannan jawabi da kai, me yasa kuka yi gaggawar amincewa da shi a karatu na ɗaya da na biyu?
Saboda ɗaya daga cikin wanda ya ba da shawara kan cewar a kai kwamiti su duba, to ba zai yiwu a kai a ba kwamiti su duba ba har sai an karatu na biyu. Kuma sai aka la'akari kan cewar an ji an yi jawabai sun yi bayani, mu za mu iya tambayar su, amma waɗanda suka kalli abin talabijin 'yan Najeriya ba za su iya tambayar su ba. Sai muka ce to ya za a yi? Aka ce to in aka kai karatu na biyu nan ne 'yan Najeriya za su iya zuwa su ma su kawo su yi nasu tsokacin kuma su yi tambaya.
Amma me yasa ba ku fara ba wa kwamitin ya duba ba kafin ku amince da karatu na ɗaya da na biyu?
Ba haka ake ba, ai ba haka ake ba. Karatu na biyu nan ne ake tura kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa ya mai son ya magana mai gana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da wato mutum wanda yake da ilimin haraji. To shine yanzu aka tura domin su zo su duba su fiɗa komai da komai, sannan su zo su gaya mana ga abin da ke ci, ga abin da ke ci, ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shikenan wai an gama, a'a nan ne ma aiki ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk abubuwan da ya sani, tsokacinsa da ƙorafinsa, sai ya je kai akan wannan tsari.
Wasu na ganin sauran amincewa da wannan batu a karatu na ɗaya da na biyu kamar ba ku damu da halin da wannan doka za ta jefa 'yan Najeriya ba, shi sa kuka yi hakan.
To wane ne? Ai ba wanda zai zo ya abin da zai cutar da mutanensa, ai ba wanda zai wannan. Yanzu abin da ake ciki sai ma an san ma menene ma a cikin dokar, duk da yawa mutane ba sani ba. Mu kanmu wasu 'yan majalisan ba su san ma me yake ci ba. Masana ba zo sun fasara, sun buɗa, sun karanta, sun ce gashi gashi in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, wannan zai cutar da mu, wannan zai kaza, ba kai ga wannan gabar ba.
Amma fa wannan ƙudurin doka wasu da dama sun ce sun karanta shi, wanda an jiyo gwamnoni sun yi suka a kansa da sarakuna. Ba kwa ganin hakan da kuka yi kamar kun yi gaggawa?
Ai sai an feɗe mana biri habutsiyarsa kafin mu san da yawa san abin da ake ciki. Shi sa aka tura kwamiti a yi, je ka duba ka kamana mu san abin da ake ciki, abai kuma a kira masana su duba. To ba kai ganin ba.